Mu da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na Matasa Ku Kama Sana'a, wanda yake zo muku a tashar mu ta IMS Online TV. Za ku iya samun shirye-shiryenmu a shafinmu na www.youtube.com/imsonlinetv mun samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Masu kallo da sauraro, kamar da kuke gani, muna unguwar Tudun Wada a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke a jihar Kebbi a arewacin Najeriya, inda muke tattaunawa da wani matashi mai suna Abdullahi Shehu, wanda yake matashi na wanda ya dogara da kai ne, ya tashi domin neman na kansa kai ya gani ga wani, kuma yana sana'a aski. Duba da irin jima da yana wannan sana'a, ya share tsawon shekaru yana wannan sana'a. Irin shashikan da kai kana wannan sana'a, wani irin amfano ka samu daga cikin wannan sana'a da kake yi?
To, gaskiya ba zan iya cewa ga iyakar abubuwan da na samu, amma dai gaskiya ni wannan sana'a ta min komai a rayuwata, saboda abubuwan da na samu suna da dama, saboda na ɗauki nauyin kaina ba tare da wani ya ji matsaloli ba da nake rayuwa a yau da gobe.
Wato duba da irin amfanin da ka samu a cikin sana'a da kake yi, akwai wasu matasa da kan yunƙurin tuwa su koyi wannan sana'a koya?
Gaskiya akwai. Ina tare da yara da muke aiki tare da su, suna kai ƙila uku zuwa huɗu, kuma cikin ikon Allah akwai yara guda uku da na yaye, kuma kowannensu yana shagon shi.
Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, muna unguwar Tudun Wada a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi da ke a jihar Kebbi a arewacin Najeriya, inda muke tattaunawa wani matashi mai ɗinki mai suna Yusuf Bello, wanda ya jima yana ɗinki kuma ya shekara shekaru. Ka ɗauki tsawon shekara kana wannan sana'a?
Mun kai kusan shekara kusan 13 zuwa sha.
Duba irin shekarun da ka yi kana sana'a, wani irin amfani ka saba cikin wannan sana'a taka?
Amfano da mun ka samu ciki yana da yawa gaskiya. Gaskiya mun samu albarka daga ciki kusan guda biyu zuwa uku, wayanda gaskiya ba mu mancewa da su, muna kuma alfahari da su. Kam Allah ya ba mu iko mun gina gida ciki, kuma Allah ya ba mu iko mun yi aure ciki, kuma Allah ya ba mu iko mun mallaki ƙarhe na hawa.
Duba da irin amfanin da ka samu a cikin sana'a taka, wanda ka yunƙurin tuwa su koyi wannan sana'a taka?
Ƙwarai da gaske akwai matasa da yawa sosai, akwai kuma waɗanda an koya musu aiki bakin gwargwado kuma sun iya.
Sana'a tana da nasaba da ƙalubale, to wani ƙalubale ka fuskanta a wannan yanki, wannan ƙarni da muke ciki?
Babban ƙalubalen da muka fuskanta gaskiya wuta, ita a babban ƙalubalen mu.
Wace shawara za ka ba matasa waɗanda suke wa sana'a turmi kamar su wanda su ne kamar zaman kashe wando?
Ina ba su shawara gaskiya su samu sana'a, ba dole sai ta ɗinki ba, akwai sana'ar walda da sauran wasu abubuwa inda ya kamata a ce sun tashi tsaye su ma sun nema sun yi.